Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda muka yi alƙawari, za mu nuna muku yadda ake yin wannan sabon mining ɗin na cex.io, saboda waɗanda ba su san yadda za su yi mining ɗin shi ba su san yadda za su yi. Abu na farko kafin komai shine ya kamata ku taimaka wurin sharing ɗin wannan bidiyo, saboda akwai mutane da yawa da suke mining ɗin kuma ba su da waɗanda suke kusa da su waɗanda za su iya koya musu ko su nuna musu yadda ake wani abu. In kuka yi sharing ɗin kuma kun amfana, sannan kuma kun taimaka wasu su amfana. Abu na farko, duk inda ka ga link da aka tura maka domin ka join, ka danna shi, zai kawo ka nan gurin, sai ka danna start, shi ma zai kawo ka, sai ka danna wannan start app ɗin, sai ka kuma danna start domin ka shiga ka fara mining ɗinka. Da ka buɗe, abin da zai fara kawo maka shine gurin saka email ɗinka, wanda dole sai da shi sannan za ka iya ci gaba. Misali, mu saka amincitv@gmail.com, yadda shi kenan mun saka email ɗinmu kuma sun ansa. So tsarin yadda abin yake shine kala biyu ne. Wani mining ɗin yakan zo a wata siga daban, wato sigar su dinga baka kana danna guda 1000, in ya ƙare su baka guda 500, in ya ƙare su baka guda kaza, su baka guda kaza. So amma yanzu wannan yadda yake shine, wannan na tsakiyar shi za mu danna. In muka danna shi za su kawo mana a ƙasa, gashi nan yanzu sun ba mu damar claiming ɗin 9.95. In baka danna shi ba ka kuma danna wani, gashi abin yana canjawa. Haka dai zaka zaɓi wanda kake so. Misali, gashi nan muna ta duddubawa, damar da aka ba mu ta ƙare. Domin daga ɗan sama ɗin nan kaɗan za ku ga zero taps left. Asali kuma 10 taps ne. Za a baka damar dannawa guda 10, a cikin guda 10 nan za ka zaɓi guda ɗaya wanda shi za ka yi mining ɗinsa. Ina fata an fahimta. Yanzu ba mu da damar claiming sai wannan sakannin sun ƙare. Gashi nan saura sakan 2, da ya ƙare za su ƙara dawo mana damar zaɓa guda 10. Yanzu muka danna shi, za mu ci gaba dannawa har sai mun sami wanda yawansa ya gamsar da mu. Shi saka da ya kawo maka 8 ko 9, ka zaɓe shi, saboda wataƙila baka sani ba ko a gaba ba ka sami wanda yake da wannan adadin ba. Yanzu ba mu san, yanzu dannawa biyu ce ta rage mana, kuma ba mu san a gaban nawa za mu samu ba. So yanzu sai mu danna wannan claiming ɗin domin mu karɓi wannan lamba shidan. Sai mu jira ya kuma ƙarewa wannan 30 seconds ɗin suka ƙare, za su kuma dawo mana da damar taps guda 10, wanda a cikin guda 10 za mu zaɓi wanda muke ganin shi ne ya fi yawa, sai mu claiming ɗinsa. Kun ga da muka claiming ɗin wancan guda 6.8 ɗin, gashi ya hau mana sama, wato balance ɗin abin da muke da shi kenan. Yanzu za mu jira ya ƙarasa domin ya ƙara dawo mana da damar da za mu zaɓi wanda za mu yi claiming a cikin guda 10 da za su ba mu. Gashi nan sun ƙara ba mu, sai mu danna. Kun ga yanzu mun samu 9.09. Ba lallai in muka ci gaba da dannawa mu samu wanda yake da irin wannan yawan a gaba ba. To kawai tsaye kai tsaye yanzu za mu danna shi, shikenan mun zaɓa. Kun ga ya ƙara mana a sama. Wannan abu na farko kenan yadda ake yin mining ɗin wannan abu. Wancan wanda muka yi bayani shine hanya ta farko da yake zuwa wasu gurin mining ɗin. Wannan kuma wani sa'in, ko in ce wasu mutanen, yakan zo musu a haka. To idan ya zo mutum a haka, ba kamar can ce kamar yadda wancan sai ka daddanna sau 10 ka zaɓi wanda suka baka adadi da ya fi kowanne yawa sai ka danna shi ka zaɓa ba. Shi kuma wannan za su baka, kun ga yanzu gurin taps nan sun ba mu damar dannawa sau 1000, wanda in mun danna shi ne za mu claiming shi ne muka tara wannan, ba kamar wancan hanyar ta farko da na nuna mana a baya ba. Misali, shi wannan yadda yake shine za ka zo kana dannawa, gashi nan kana danna shi yana ƙaruwa a ƙasa gurin balance ɗinka, a can kuma wanda suka baka yana raguwa. So in ka gama danna shi gaba ɗaya, za ka ga sun baka wasu awanni, maybe awa ɗaya ko ƙasa da awa ɗaya ko wasu awanni dai haka, wanda sai wani awannin sun cika sannan za su ƙara baka, wanda a yawancin lokuta sukan ƙara baka wani adadi kafin ƙarewar wannan mintuna. So duk abin da ka tara, gashi nan muna tarawa, duk abin da ka tara sai ka claiming ɗinsa. Saboda in baka claiming ɗinsa ba, duk abin da ka tara kuma ka fita baka claiming ɗinsa ba, zai ƙara komawa kenan kai aikin banza, zai ƙara komawa ya zamanto baya cikin total balance ɗinka. Wannan shine hanya ta biyu wanda kamar ya ɗan fi sauƙin sha'ani akan wancan na farkon da muka fara nunawa. So game da mining, komai ce masa ake mining, amma a ƙa'ida abubuwa ne guda uku. Akwai mining, akwai airdrop, akwai farming. Wanda in Allah da ine kuna bibiyar mu musamman a channel ɗinmu ta YouTube mai suna Aminci TV, Aminci ɗin Aminchi, Sai TV. In Allah ya yarda za mu ci gaba da koyar da abubuwan da suka sauƙa, musamman ga sababbin shigowa harkar, domin su fahimci abubuwan, su fahimci inda aka sa gaba. Saboda bayan fashewar Notcoin mutane da yawa sun shigo harkar kuma ba su san komai akai ba. Kuma kun san da abin da mutum zai yi in dai bai san komai a kansa ba, ba lallai ya samu amfani mai yawan gaske da ake so ba. So a cikin wannan application ɗin ba iya mining ake yi ba. Wannan abin da muka nuna muku mining kenan. So bayan shi kuma akwai farming da mutum zai iya yi a cikin wannan application ɗin. Kai tsaye abin da za ka yi bayan ka gama da zaɓar wannan abin, ka yi claiming ɗinsa, za ka yi ta yi ne duk bayan minti 1. To za ka iya yadda ka iya yi ka sauka. So amma daga can ƙasa yanzu muna kan tab, gashi nan blue, akwai ɓangaren task, akwai ɓangaren farming. Yanzu muka je ɓangaren farm, gashi za su ce maka "Start farming era". To da ka danna shi yanzu da kansa zai dinga maka farming. Gashi nan yana tara maka, zai tara maka har na tsawon awa 4 daidai. So bayan awa 4 za ka claim ɗin abin da ka tara, sannan kuma ka ƙara starting ɗin wani farming ɗin wani shi ma bayan awa 4 za ka ƙara tara shi. Kun ga riba biyu, can kana yin mining, nan kana yin farming. Kuma ƙarshe dai duka balance ɗinka yana haɗuwa a waje ɗaya a nan kenan. Abin da ka samu a farming ɗinka shi za ka hau nan shi ma ka yi. Bayan ka claiming ɗinsa zai hau nan gurin, zai tara maka gaba ɗaya. Wannan mai batun mining da farming kenan. So kun sani cewar dukkan abin da shafi harkar mining ko farming ko airdrop duka abu ne da yake dogaro da yawan abin da zaka samu, yana da alaƙa da yawan referral ɗinka. So wancan ɓangaren gashi nan mun shiga ɓangaren squad. A nan za ka danna wannan invite friends ɗin. A nan za ka copy link ɗin da za ka je ka yi wa abokanan ka da ƴan uwanka da abokan arziki talla domin su zo su yi joining ɗin team ɗinka. Ka samu referral kenan. In ka samu nan gun da aka saka "Your team zero users", so adadin abin da ka samu na referral har da sunayensu duk za ka gani. Sannan kuma duk abin da kowa ya samu za ka dinga gani, sannan kuma za a dinga baka 10% na abin da kowa ya samu. So a nan ne ma tunda kowa akwai sunan shi, wataƙila in ka san mutum kuma ka ga baya yi, maybe ya buƙatar taimako ko bai san yadda zai yi ba, ka ga sai ka taimake shi da bayani akan yadda zai yi wannan abin, kuma ka tura masa wannan bidiyo ɗin domin shi ma ya san yadda zai mining ɗin ya yi shi kansa a waye. Duk abin da ka samu na 10% a cikin referral ɗinka zai zo maka nan gurin da aka saka "Your rewards", gashi nan 0.00 CEXP. Sai ka danna wannan claiming ɗin, za ka claiming abin da ka samu zai koma kan ainihin balance ɗinka. Sai abu mai muhimmanci shine task. Wannan abin na biyu task, dukkan wani mining da ake yanzu ko farming ko airdrop akwai task, wato wani aiki da za a baka ka yi. In ka yi wannan aikin kuma za a baka ladan abin da ka yi. Na farkon nan shi in ka danna shi za ka yi koma ne ka yi download ɗin application ɗinsu na CEX. Tunda kun san CEX wata exchanger ce, wallet ce kenan da ta jima sosai a harkar cryptocurrency kamar irin su Binance, irin su Bybit, irin su OKX da sauransu. Ita ma babba ce kuma ta jima sosai. In kai download ɗinta, kai register da su, kai verifying ɗin account ɗinka, za su baka reward na wannan coins ɗinsu guda 10,000. Na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na shida da na bakwai dukkansu task ne wanda sai ka yi inviting ɗin friends sannan za ka sami damar yin claiming ɗinsu. Na farko za ka ga in ka yi inviting ɗin friend ɗaya, referral ɗaya kenan, za ka sami kyautar coins ɗinsu guda 5,000. Na biyu in ka yi referral, in ka yi inviting ɗin mutum biyar za ka sami guda 15,000. In ka yi inviting ɗin mutum 10 za ka samu 25,000. In ka yi inviting ɗin mutum 20 za ka samu guda 50,000. In ka yi inviting ɗin mutum 50 za ka samu 200,000. In ka yi inviting ɗin mutum 100 za ka sami guda 500,000. Wa'innan na ƙasan su ba su da alaƙa da inviting ɗin friends. Kowanne za ka iya yin shi yanzu ka samu yanzu. Ga yadda ake yin su. Misali wannan na farkon da yake kan abin yanzu na wannan ne Telegram. In ka danna shi za su ce kai following ɗinsu a shafinsu na Telegram, wanda in kai following ɗinsu za su baka reward. Gashi nan yanzu ya kawo mana shafinsu na Telegram, sai mu danna join. In muka danna join sai mu yi back. In muka danna back ɗin nan sai mu danna check. To zai checking amma ba zai, gashi nan ya yi har ya gama, sai mu danna claim. Amma ba koyaushe kake dannawa a lokacin ya baka claiming a lokacin ba. Wani sa'in sai bayan ka yi jira sama da kamar awa minti 1 ko minti 2 sannan zai baka damar yin claiming ɗinsa. Yanzu mu je mu danna mu ga Facebook ɗinsu. Misali mu ce abin nan gashi zai kai mu kan shafinsu na Facebook. Za mu yi following ɗinsu domin su ba mu wannan reward ɗin na coin ɗinsu. In ya ka jira ya gama kawo maka sai ka danna gurin like ɗin page ɗin. Da ka danna sai ka koma back. Gashi nan da kin ya riga na yi, sai mu ce back kawai. Muka ce back za mu koma kan shafin sai mu danna check. Muka danna check Kun ga yanzu bai kawo mana claim kamar yadda ya kawo mana kai tsaye akan na Telegram ba. So ba zai kawo mana yanzu ba, amma muka ɗan jira kamar minti ɗaya zai kawo mana. To amma da mu jira minti ɗayan nan, sai mu ƙara komawa mu je kan Instagram, shi ma mu yi following ɗinsu kamar yadda suka nema domin su ba mu reward guda 1,000. Shi ma na riga na yi following ɗinsa, sai mu ce back, sai mu danna check shi ma. Shi ma ba lallai ba mu yanzu ba. Sai mu je kan na Twitter shi ma, sai mu danna shi, zai kai mu kan Twitter ɗinsu, zai ce kai wannan retweeting ɗin wannan post ɗin. Gashi mun yi, sai mu fita don mu koma mu je mu ga abin da za su ba mu. To yanzu shi ma ba lallai su ba mu shi yanzu ba. To wancan ɗin wataƙila yanzu ya kai minti 1 wanda muka fara yi. In muka danna check ɗin nan, wataƙila mu ga ya kawo mana claiming. Kun ga ya kawo mana. Sai mu danna domin mu claiming ɗin abin da muka samu. Wataƙila shi ma na biyun ya zamanto, kun ga shi har yanzu bai gama ba. To a madadin mu jira shi, sai mu tafi mu ƙarasa duka ragowar. Wasu ba kowa ne ke da apps ɗin da suke neman a yi following ɗinsu ko a yi sharing post ɗin a ciki. Misali kamar LinkedIn ba kowa ke da shi ba. Misali kamar ka ba su review a App Store, wato kamar Play Store kenan na masu iPhone, ko kuma gashi nan na ƙasa a Play Store normal namu, Google Play Store, ko kuma ka musu review a Trustpilot. Duka wannan ba lallai kowa yana da su, amma na san kowa yana da Play Store. So ko da baka da su, in ka danna ka shiga kan app ɗin nasu, kan inda suka kai ka, ka jira kawai in ya gama buɗe maka complete, ya gama buɗe maka. To ko da baka da register da abin da suka nema ɗin, kawai sai ka yi back. In ka yi back, ka kuma yin back, in ka dawo za ka danna check ɗin. In ka danna check ɗin kuma, in yayin da ya gama kamar yadda wa'incan za su gama yanzu, shi ma Allah ya yarda za ka iya claiming ɗinsa ko da baka yi abin mutum da ba kowa ke da shi ba. Duk da yake dai akwai abubuwan da ya zama dole in mutum yana so ya ci moriyar wannan harkar mining ɗin ko farming ko airdrop, dole sai ya buɗe su. In Allah ya yarda za mu ambata wa mutane su a nan gaba kaɗan a cikin bidiyoyin da za mu yi, kuma za mu koya wa mutane yadda ake amfani da su. Yadda muka yi wa'innan guda ukun, haka duka ragowar ma mutum zai yi su. Wa'innan su ne na sama nan, su ne na ce dole sai mutum ya nemi referral, ya samu adadin da ake nema, sannan zai iya claiming ɗin kowanne daga cikinsu. Ina fatan wannan bayanin da na yi akan yadda ake yi neman wannan, da ake yin wannan mining ɗin, gashi na nan gurin na yi bayanin sa. Sannan na yi bayanin yadda ake yin task ɗin nan, ga su har mun yi wasu daga ciki. Sannan na yi bayanin yadda ake yin farming, wanda duk bayan awa 4 ake yin sa za ka claim ɗinsa. Na kuma yi bayani akan abin da ya shafi wannan ɓangaren ne da ake yin claiming na abin da ka samu a jikin referral ɗinka. Wannan shine da ake yin wannan CEX mining ɗin. Da fatan za ku share ɗin bidiyon zuwa gaba domin waɗanda ba su san yadda ake yi ba kuma ba su da wanda za su koya musu su sami haske akan abun nan. Kada ku manta na ambata muku cewar za mu ci gaba da kawo muku abubuwa na ilmantarwa musamman ga sababbin shigowa wannan harka ta mining domin su dinga amfanuwa da yadda za su yi wasu abubuwan. Kuma duk sabon mining ɗin da ya fito, musamman wanda muke yin sa, in Allah ya yarda za mu dinga samar da bidiyo. Musamman gobe za mu samar da bidiyo akan yadda ake yin connecting ɗin wallet ɗin Solana, domin mutane da yawa suna yin TapSwap amma kuma sun kasa yin connecting ɗin wallet ɗin su ta Solana saboda ba su san yadda ake yi ba. In Allah ya yarda gobe zan yi bidiyo a kansa kuma zan tura muku domin ku gani ku amfana, kuma ku tura wasu su ma su amfana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.